Shi yasa in muna neman ilimi, mu zama ɗalibai masu ladabi, ba ma sa kanmu cikin hayaniya, ba ma shiga cikin gulma, zage-zage, hassada, cin naman wane, duk wani kacaniya muna ciki, ba aikin mai ilimi ba ne. Ya dace in kana ɗalibin ilimi a ganka da ɗabi'un da wanda bai je makaranta ba zai yi koyi daga gare ka, har ma ya yi sha'awan zuwa makaranta. Ko temple ɗin 'yan tasha ka zauna, ya dace su gane kai wannan mutumin kirki ne. Amma ran da ka zauna cikin 'yan tasha suka kalle ka suka ce, "Kai, wannan ka shi ma irinmu ne," to al'amari ya lalace. Ko kana da ilimi kana musulmi, ka zauna cikin wanda ban san musulunci ba, suka ga da kai da su aikin kuɗe ne, to al'amari ya lalace. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wa rizqan tayyiban, kuma annabi ya ina roƙon Allah abu na biyu shine arziki mai daɗi. Dukkan arziki a wurin Allah ake nema. Mafiya yawa muna kuskure, sai mu takaita arziki akan kuɗi. E, kuɗi na halal arziki ne, amma ba kuɗin halal ne kadai arziki ba. ‘Ya'ya arziki ne, lafiya arziki ne, aminci arziki ne, shi kansa imani arziki ne, haihuwa arziki ne, shiriyar 'ya'yanka arziki ne, abinda za ka ci arziki ne, ruwan sama arziki ne, rana da dare arziki ne, dukkan sana'ar da kake yi arziki ne, kasuwancin da kake arziki ne. So dukkan wani abin da Allah yake baka a duniya da zai sauwaka maka rayuwa a duniya ka ji daɗi, ko rayuwar ta yi saiti, a lahira ka shiga aljanna, shi ma arziki ne. Kuma ba mai bada wannan arzikin sai Allah. Shi yasa ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin." Muhallu shahid, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin, cikin suratul Zariyat aya ta 56 da 7 da 8, ayoyi guda uku. To ta 58 in za mu ɗauka. Inna Allaha huwa ar-razzaq, Allah ne mai azurtawa,